Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a bayana ba fa gobara ba ce, tsabar balbalin bala'i ne, bama bamai wanda sojojin juyin juya hali na ƙasar Iran suka yi wa lugudan wuta a birnin babban birni na ƙasar Isra'ila kenan, watan birnin Tel Aviv a jiya, bayan sanar da sabon shugaba na jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, watan Mustapha Ayatollah Khomeini. So wannan shine halin da mutanen Yahuda na ƙasar Isra'ila suke ciki. Ana daka su matuƙar dakawa, suna karɓar lugudan wuta ta sama, ta ƙasa, a koyaushe, ba dare ba rana, duk da cewa suna ɓuya a ƙarƙashin ƙasa. Su a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana amfani da sabon kimiyya, sabon bama-bamai wanda idan aka harba su yana bin su ne har ƙarƙashin ƙasa, yana hitting ɗinsu. So da dama daga cikinsu wasu suna ƙarƙashin ƙasa ake fito da gawarsu, wasu kuma a cike ke raunata su. Wannan shine halin da ake ciki. A jiya ban samu damar kawo update ba, amma a yau insha Allah, Allah ya ban dama, za ku ji yadda aka kaya daga nan har zuwa wani lokaci. A dai yanzu halin da ake ciki, Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da nasara sakamakon addu'o'i da kuke yi a wannan wata na Ramadan mai alfarma. Suna ci gaba da nasara a kan abokanan gabansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoton da kuke gani bom ne wanda aka jefa shi kafin ya sauka a makarantar ƙananan yara, wanda ƙasar Amurka ce ta kai wannan harin a Jamhuriyar Musulunci, inda suka kashe yara 'yan ƙasa da shekara 10, kimanin yara guda 200, kisa na wulaƙanci, kisa na rashin imani. Idan ka gawawwakin yaran kawai sai dai ka ga hanjin mutum a waje a zube, yara an yi pieces da su, yara ne ƙanana 'yan makaranta, wanda a dokar yaƙi ba a kai hari makaranta, ba a kai hari asibiti da sauran wasu gurare masu muhimmanci. Amma a yaƙin Amurka da Isra'ila babu wannan doka, ba sa bin wannan doka, duk da doka ce wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ta, to ba sa bin wannan doka. Sun rasa yanda za su da Jamhuriyar Musulunci, don haka suke irin wannan yaƙi na rashin imani wanda ya karya doka. Sannan kuma idan suka dawo su ne za ka ji suna ikirarin cewa suna kare haƙƙin yara da mata. Sannan ƙasar Iran ita ce take musguna mata, ita take cin zarafin mata, ita take tilasa mata sai sun saka hijabi. Don haka ƙasar Amurka ta kai wannan yaƙi domin taimakon 'yan ƙasar Iran. Watan wannan shine taimako, irin wannan kisa na rashin imani. Bayan sun yi wannan kisan kuma, wai sabida sun rena musu hankali suke kiransu akan cewa su fito zanga-zanga, su cika tituna, su kwaci gwamnati daga hannun mulki ko kuma daga hannun gwamnatin Jamhuriyar Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine Mustapha, sabon shugaba kuma jagoran addinin Musulunci a ƙasar Iran. An naɗa shi ne tun bayan kisa da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka yi wa jagoran addinin Musulunci Ayatollah Khomeini, Allah ya masa rahama, ya gafarta mishi, ya karɓi shahadarsa. A yanzu haka dai an naɗa sabo wanda yake ɗan shi ne, ɗan cikinsa, shi zai jagoranci gwamnatin Musulunci a ƙasar Iran. Tun bayan naɗa shi ya samu mubaya'a daga dukkanin ɓangarori na gwamnati, sannan da ɓangarori bataliya bataliya na sojoji na Jamhuriyar Musulunci sun masa biyayya. Daga ciki akwai sojojin juyin juya hali, watan IRGC na ƙasar Iran, sun masa biyayya. Bayan yi masa biyayya, nan take suka ƙaddamar da munanan har-hare a ƙasar Isra'ila, wanda wannan har-haren sun kaɗa wa 'yan Isra'ilawa hankali, sun musu matuƙar ɓanna, wacce har a yanzu haka ba a san adadin ɓarnar da aka musu ba, domin sun hana 'yan jarida da dukkanin wasu mutane wanda za su ɗau hoto ko za su yi bidiyo, idan mutum ya sai ya yi prison na shekara 5. Wannan ita ce dokar da ƙasar Isra'ila suka saka sabida kada duniya ta ga irin ɓarnar da